بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Allah ya sake dawowa da mu kan tafsiri wanda za mu sake tashi bana daga farkon Fatiha da Bakara insha Allah, kuma Allah shi ya san yadda abin zai zame nan gaba, domin rayuwa tana hannun Allah ne, kuma za mu sa dai a gaba mu ga iyakan abin da Allah zai ba mu, kuma Allah ya mana katari cikin lamuranmu duka gabaki ɗaya.
Amin.
Allah ya sa mu rayu cikin imani.
Amin.
Allah ya sa mu mutu cikin imani.
Amin.
Allah ya tashe mu cikin imani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabawa da siddiqai da shuhada da salihai, albarkan wannan alqur'ani wanda manzon Allah yake cewa idan dai mun riƙe shi tun da gefen sa ɗaya na hannun Allah, in mun riƙe ɗaya gefen to muna tare da Allah. Saboda haka muke fatan Allah ya sa mu riƙe shi har zuwa mutuwa, har zuwa tashi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. To bani za mu sake tashi tun daga farkon alqur'ani din, shine Fatiha da Baqara. Allah ya taimake mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan sura tana da, ita Fatiha tana da ayoyi guda bakwai ne wanda babu khilafa. Khilafar bata isa a mai da ita khilafa ba. Akwai mutumin da ya ce aya shida ne saboda yana ganin bismillah ba ta daga cikin ayoyin Fatiha, yana ganin an amsa alaihim kuma ba aya bace shi a wurinsa. To amma dai babu khilafa saboda nassin alqur'ani ya ce laqad atinaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Lalle wannan sura ayoyin ta bakwai ne. To wajen inda khilafa take da dan ƙarfi, shin Bismillahir rahmanir rahim aya ce daga cikin Fatiha kamar yadda Imam Shafi'i ya tafiyar a mazhabarsa da sauran waɗansu, ko a'a bismillah daban, ita an saba kawo ta a farkon kowace sura, saboda haka aka kawo ta farkon ma Fatiha, sai dai suratul Tawbati ne ba a sa mata ba saboda tana haɗe da suratul Anfali. To wannan shine Imam Malik da sauran malamai suka tafi akai cewa bismillah daban, ita an saba kawo ta a farkon kowace sura, ita ce fasali wato wanda zai rabe tsakanin sura da sura, saboda haka kawo ta. Amma aya ta bakwai tana can amsa alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin, wannan ita ce aya ta bakwai. To ala kulli halin, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan Ubangiji ne ya horo in za a karanta Qur'ani a faɗi kamar haka.
Amma ittifaqan ba wani karatu ne daga Alqur'ani ba, babu khilafa irin ta bismillah a ciki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, a bin umurnin Allah da ya ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim ne. Saboda haka ake soma a'udhu billahi minash shaitanir rajim kamun a yi karatun Alqur'ani, cewa ya Allah Ubangiji, mun fake gare ka, ka shiga tsakaninmu da shaitan abin jefewa wanda yake bata lamura. Karatun da Alkurani ya ba da umarni a yi haka in za a fara, to lalle ne a yi haka ɗin. Sai waɗansu suka ce, to menene amfanin haka? Aka ce ko ba amfani, ai bin umarnin Allah shine wani abu. Saboda haka ake farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim ɗin nan, saboda fa za qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, akwai waɗanda suka tafi a cikin dukkan karatu su sai sun faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim a cikin kowace raka'a ta farilla da ta sunna, kowace iri, kuma a cikin kowace karatu, saboda bin umarni ne. Amma Abu Hanifa da Imam Shafi'i suna fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim a raka'ar farko. Amma Imam Malik shi baya faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim in zai karatun sallah, sai dai a cikin sallolin tarawihi. Saboda haka a cikin mazhabar Malikiya kenan in za a yi karatun sallah ba a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim, wannan aya da muka faɗi wanda Allah yake kawo ta a farkon kowace sura, malamai suka ce shin tana tare da Fatiha ne ta zama aya ɗaya daga cikin Fatiha, kamar yadda aka rawaita a cikin wani hadisi wanda malaman hadisi suka ce da'ifi ne, cewa bismillahir rahmanir rahim tana cikin Fatiha a madogarar Imam Shafi'i kenan. Aka ce hadisin mai rauni ne, amma dai an yarda juz'i ne a cikin ayar suratul Naml, inna min Sulaimana wa inna bismillahir rahmanir rahim. Da Larabawa in za su rubuta abin da za su rubuta duk sukan fara da bismika Allahumma ne. To ana cikin wannan hali sai aka samu wa qarar kabu ya bismillah qulullahu wa rahman. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce bismillahir rahmani. To da aka kawo ayar suratul Naml, inna min Sulaiman wa bismillahir rahmanir rahim, sai aka cika ta wannan sadara bismillahir rahmanir rahim, cewa Ubangiji mun fara karatun nan da sunanka, da sunanka ya Allah Ar-Rahman, wanda yake mai yalwar rahama, wanda rahamarsa ta hada ko ina da ko ina, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahamar Allah ta hada komi da komi, ko ina da ko ina. Wannan shine ma'anar Rahmanu da wazanin fa'alanu. To wannan ba a gaya wa wannan kowane, ba a gaya wa kowa wannan suna sai Allah shi kadai. Amma Rahim, ko mutum ne sai akan ce masa huwa rahimun, huwa rahimun, mai tausayi ne. To Ar-Rahman kenan. Kamar yadda aya take cewa a cikin suratul Arafi, قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Wato Rahman ya haɗa kowa da kowa, komi da komi a zaman duniya. Rahim kuma khalisatun yawmal qiyama, wato muminai su kadai za a yi musu wannan irin jin kai na suna Arrahimu. Wa kana bil mu'minina rahima. Shi Ubangiji Rahmanu ne na kowa da kowa, komi da kowa, amma shi Rahimu ne wa muminai, mai tsananin tausayi ne wa muminai. Rahmar da Allah ya saukar guda 100, ya ɗauki ɗaya ya raba wa dukkan halitta a duniya sai ta ishe su, har ya zama dabbobi in za a kama ɗan uwansu za a yanka, sai su yi zanga-zanga su yi wajen mutumin da yake kama ɗan uwansu saboda jin tausayi. Kaza in ta take ƴarta ko ɗanta, in yayi ƙara sai ta ɗage kafa da sauri saboda jin tausayi. To duk daga wannan Rahmanu ɗin ne. To amma 99 duka an ajiye wa Rahimu ne, mai wannan suna shi Allah zai ji kan muminai da shi a lahira. Allah ya sa da mu.
Amin.
Daga nan sai alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wannan sura mai aya 7, dukkan littattafan da aka saukar daga Allah, abubuwan da ke cikinsu duk gabaki ɗaya Qur'ani ya tare su gaba ɗaya shi kaɗai. Sannan da Qur'ani ya tare su, sai aka ɗauke su gaba ɗaya aka tattara cikin Fatiha. Ita kuma Fatihar sai aka ɗauke su duk aka sa cikin Bismillahir rahmanir rahim ɗin nan. Wannan Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim ɗin nan, in za a fassara sai a jawo Alƙur'ani dukka a fassara shi da waɗannan abubuwa, da sunan Allah ɗin, da Ar-Rahmanu ɗin, da Ar-Rahim. Saboda haka wannan sura take ɗauke da dukkan asirin Alƙur'ani gaba ɗaya. Saboda haka ne ita Fatiha in ba sa ta ba cikin raka'o'in sallah, sallah ta ɓaci. Daga mutum ya yi sallah raka'a guda ba Fatiha a ciki, wannan sallar ta ɓaci, ta zama khidajun batila, ta ɓaci. Sai dai in kana bin limami, kana bin limami ka iso kenan, sai ka tare yana kama gwiwa, to sai ka ce Allahu akbar, kai ma ka kama gwiwa tare da shi, ya ɗauke maka karanta Fatiha, kuma raka'ar ka same ta. Amma in kai kaɗai kake sallah ko liman yake sallah, in ya bar Fatiha babu sallah, sallah ta ɓaci. Wannan sura, Sidna Ali ibn Abi Talib yana cewa law shi'tu la awqartu 70 ba'iran min tafsir al-Fatiha. Idan na ga dama zan fassara suran Fatiha sai na lafta raƙumi 70 da littattafan fassarar surar Fatiha. Saboda ƙarfin wannan sura, abin da take ɗauke da shi na Alƙur'ani gaba ɗaya. Shi kuma Alƙur'ani yana gaya mana, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bi mislihi madada. Ga yawa duniya ya Rasulullahi, da tekun Pacific da sauran teku-teku na duniya duk a tara su, a samu waɗansu ma guda bakwai a haɗa da su, a ɗure su zama tawada. Ko duk abin da aka gani a bayan ƙasa ko mene mai da shi alƙalami, a yi ta rubutu, a yi ta rubutu, sai ruwan tawadan ya ƙare, alƙalman su ƙare, kalmomin Allah ba su ƙare ba. Don duk waɗannan ma inda suna cikin halitta ne, ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baqi. Ko wannan daga Allah yake. Saboda haka shi sha'anin Fatiha yake da ƙarfi wanda za ta wadatar daga barin wani karatu, amma wani karatu ba zai wadatar daga barin ta ba. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu, dukkan godiya ya tabbata lillahi ga Allah, rabbil alamina, ubangijin talikai. Akwai hadisin da yake zuwa tare da rantsuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rantsuwa, ya ji a wurin Jibrilu, Jibrilu ya rantsuwa, ya ji a wurin Allah, Allah ya rantsuwa, ya rantsi da izzarsa da jalalarsa. Kowa ya karanta Bismillahir rahmanir rahim ya sadar da alhamdu tare, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya masa gafara. Kuma akwai wani hadisin da yake cewa ma baina Bismillahir rahmanir rahim walhamdulillahi rabbil alamin ma bainaha wa baina al-ism al-azam illa kama baina sawad al-ayn wa bayadiha. Tsakanin Bismillahir rahmanir rahim da farkon Fatiha babu abin da ke tsakanin su da ismullahi al-azam sai abin da ke tsakanin baki-bakin nan na cikin ido da farfarin nan suna haɗu kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al'alam ismu ma siwa dayyani min naw'ai al-a'rad wal ayani. Malaman tauhidi sun ce in kaji Allah ya ce alam, wato duk abin da ba Allah ba, dukkan halitta su ne alam. Alamin, alqur'anin da kansa ya fassara menene alamin din a wani wuri cikin suratul Shu'ara. Qala fir'auna ma rabbul alamin. Da Musa ya ce Allah ubangijin talikai ya aiko shi, Fir'auna ya ce biye haka ma rabbul alamin? Musa ya ce masa ga fassarar sanan, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Wato as-samawati wal ardi ma bainahuma, abin da yake sama da ƙasa da abin da yake tsakanin su, duk abin da ba Allah ba to shine alam. Rabbil alamin, rabbil alamin, arrahmanir rahim. An sake dawowa da waɗannan sifofi na arrahman da rahim ɗin nan, wanda masu cewa bismillah da suna cikin Fatiha da ba a maimaita arrahman rahim a nan baka ce a'a, an riga an saba samun haka alqur'ani, a faɗi magana dawo da ita don takidi. Ga qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas. To arrahman din dai kamar yadda muka fassara cikin bismillah haka yake ma a nan, shine arrahman Wanda yake mai gamimmiyar kyauta a duniya, wa rahmati wasi'at kulli shay'in, arrahim mai keɓantacciyar kyauta a lahira sai masu imani su kadai, wa kana bil mu'minina rahima. Maliki yawmiddin, shi Ubangiji shine maliki yawmiddin, shine a Ubangiji mai sarauta mai iko ranar sakamako. An karanta da maliki yawmiddin, dukkan karatu guda biyun nan, da maliki yawmiddini da maliki yawmiddini, an taba ji annabi yayi karatu da su dukansu biyu, an taba ji Abubakar yayi karatu da su dukansu biyu, an taba ji Umaru yayi karatu da su dukansu biyu. Saboda haka ingantattun riwayoyi ne da maliki yawmiddin da maliki yawmiddin. Kuma malamai suka shiga cikin fassara, shin da maliki din da maliki din menene yafi kaiwa matuƙa? Wato maliki mamallaki, maliki kuma sarki. To waɗansu suka kawo hujjojin cewa ai kowane maliku malikun ne, amma ba kowane malikun ne malikun ba. Dukkan sarki mai mallaka ne, amma ba dukkan mai mallaka ne yake sarki ba. Domin dukkan mai mallaka, mutum ya mallaki gonansa, ya mallaki watakila kaji, ya mallaki waɗansu abubuwa, shi ma mai mallaka ne. To amma maliki, sarki mai iko, shine maliki yawmiddini. To dukansu dai akwai hujjojinsu a cikin Alkur'ani, kowanne za a kawo masa hujjarsa a cikin Alkur'ani. To cewa maliki yawmiddini a nan, Allah Ubangiji shine sarki ranar tashin kiyama, ai ba rannan kadai ne yake sarki ba, kullum ma shi sarki ne. Amma ranar tashin kiyama akwai mutane waɗanda da a duniya Allah ya ba su aron sunansa, domin akan ba da aron sunayensa, yakan ba da sunan sarki, shine sarki, amma sai ka ji an naɗa wani mutum sarkin wani gari. Kuma Alqur'ani ya tabbatar da wannan, ba a hana ba, tunda yana cewa qala malikutu ni bi, ana faɗin sa Alqur'ani da yawa, malik, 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 malikal mulki. To saboda haka sai in mutum ya mutu yana sarki, to ran da ya mutu fa ba sarauta a kansa, inda da ya riga ya zama gawa, to shi ba sarki ba ne, an tuɓe shi. To irin waɗannan su ne suke tare a cikin kaburbura. Ranar tashin kiyama su ne za su fito, duk tubabbun sarakuna ne, ba sarki ko ɗaya cikinsu. Mutum tun ran da ya mutu ran aka tuɓe shi, duk zaman da ya kabari yana tubabbun sarki ne. Haka kuma za su taso a lahira suna tubabbun sarakuna ɗin, amma da su sarakuna ne a duniya. To a lahira kuma an shiga aljanna akwai sarauta. Wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman mulkan kabira. Allah ce ka da ka ga lahira, ka ga aljanna kai, amma da ka ga ni'imomi wanda dukkan masu dukiyar duniya ba su da irinsa, da ka ga wani mulki wanda dukkan mulki masu duniya ba su da mai kama da wannan. To tsakanin duniya da shiga aljanna ɗin nan tashin kiyama ya faru, sarakunan duniya an tuɓe su, sun tashi ba sarakuna ba ne. Sannan sarautar lahira ba a riga na da an shigar da su aljanna ba. A lokacin Allah yakan yi kira ya ce limanil mulkul yawm, akwai wani mai sarauta yau banda ni, ko amsawa da gangan ɗin nan ma akwai mai amsawa? Babu. Lillahi alwahid alqahhar, sai Allah shi kadai. Saboda haka ne yake wa kansa kirari shine maliki, shi sarki ne kullum, kuma shi mai mallaka ne kullum. Amma ranar tashin kiyama wato shi kadai ne yake amsa wannan suna, masu amsa da majazi ma babu su. Mulki yawmiddin. To waɗannan sunaye guda biyar, tun daga farkon Fatiha kawo nan an samu sunayen Allah guda biyar. Su ne Allahu da muka ce alhamdulillahi, akwai Rabbu da muka ce rabbil alamin, akwai Ar-Rahman lokacin da muka ce Rahman, akwai Rahim, kaga suna huɗu kenan, akwai Maliki yawmiddin, Maliku kenan. Ga Allahu, ga Rabbu, ga Rahmanu, ga Rahimu, ga Maliku. To waɗannan sunaye guda biyar waɗanda aka sa cikin wannan sura, to su ne za su yi ta aiki a cikin Alƙur'anin gaba ɗaya har a sauka, ko su ke tafi da musulunci gaba ɗaya, su biyar ɗin nan. Shi na farko Allahu ɗin nan, wato shi ne yake nuna rukuni na farko na tauhidi a cikin musulunci.
Shine kuma yake nuna rukunin farko na rayuwa na ɗan adam na numfashi. Rayuwarsa ta numfashi, yana da rai zaka ji na hu, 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 Allahu kenan, kuma kul huwa Allahu. Rayuwarsa kenan. In ya mutu shikenan babu hu hu ɗin nan, ko musulmi ne ko kafiri ne, dole hu hu ɗin nan zai fito a wannan gurin. Sannan Rabbu shine rukuni na farko, rukuni na biyu kenan a cikin arkanul Islam, domin a nan sallah take. As-salatu turabbi al-abda wa tasilu bainahu wa bain rabbih. Sallah ita take renon bawan Allah ta sada shi da ubangijinsa. Manzo Allah yana faɗin wani hadisi na kursi yana cewa Ubangiji na cewa ma wasi'ani ardi wala sama'i walakin wasi'ani qalbu abdil mu'min. Sama ba ta iya ɗauka na, ƙasa ba ta iya ɗauka na, amma zuciyar bawa na mumini tana ɗauka na. Wato sallah kenan tana iya take haɗa tsakanin bawan Allah da Allah, Rabbu kenan. To a nan zuciyar ita kuma za ta kai da kanta tana bugawa, tana bugawa, tana ce ahad, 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 ahad. Nan wurin sallah ɗin nan ne wurin rayuwar da zai karɓi hu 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 ɗin nan na huwa na farko na tauhidin nan. In babu sallan nan to tauhidin nan ba zai tafi lafiya ba. Rukuni na biyu kenan rayuwar ɗan adam, rukuni na biyu kenan na arkanul Islam, Rabbi. To daga nan sai Ar-Rahman. Ar-Rahman shine suna wanda yake ya dace da zakka a cikin arkanul Islam, domin lokacin da masu kuɗi suka rarraba kuɗi ko suka rarraba kayan zakka, to makwabtansu duka ba za su ji yunwa ba. Wato rahama ta gama ko ina da ko ina kenan, shine ma'anan zakka. Ha kuma wannan wuri a cikin rayuwar ɗan adam shine kamar abincin da zai ci wanda yake ya fi ruwa, ya fi ruwa, amma ko bai kai abinci mai kauri ba, kamar yadda shi Rabbu ɗin nan wurinsa shi kuma ruwa ne wanda za a sha. Allahu ɗin nan wurin numfashi iska kenan zai sha, Rabbu wurin ruwan da zai sha, Rahmanu abin da zai sha wanda yake mai kama da nono ko ubalti ko wani abu dai wanda bai kai abinci kauri ba, mai gama jiki nan da nan, Ar-Rahman ɗin nan. Haka Rahimu wurin azumi ne. Ma'anin azumi shine kamewa da yin niyya, shine azumi. Wani abu ne wanda yake ɓoye tsakanin Allah da wanda ake wa azumi da bawan Allah mai yin azumi. A cikin rukunin ɗan adam kuma nan wurin, in an dubi sha'anin rayuwarsa shi ɗan adam a wannan Rahim ɗin nan, yadda aka mai da shi azumi a cikin arkanul Islam, to nan kuma shine zai zama abinci wanda yake mai gama jiki, mai gama jiki ta wajen rayuwarsa. Kuma in an dubi ga numfashi, ga ruwan sha, ga nono, ga abinci mai gama jiki. To in an dawo wajen Maliki yawmiddini, shi kuma wani arkan Islam shine zai zama hajji, domin hajji shine inda mutum zai ja tuɓe masa mulkinsa gaba ɗaya, ya fi mayafi kowa limanil mulkul yawma lillahi wahidil qahhar din ya zama wato Maliki yawmiddini shi ke shigar da wannan. A cikin in an shiga cikin irin waɗannan abubuwa sai mu tsaya muna dogon karatu, ba mu je wurin karatu mai yawa ba, amma waɗannan sunaye dai su ne za mu ci gaba da dawowa da su, wanda su ne za su jawo sunayen Allah gabaki da a riƙa karanta su, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sannan wannan karatu shi za mu dinga tafiyar da shi. Wannan Fatihar nan ita za ta karantar da surar Bakara gaba ɗaya, surar Bakara kuma ta jawo duk sauran Alkur'ani a karanta shi gaba ɗaya, kowanne kai ya kawo, ya kai ya kawo, saboda mu'jizan Alkur'ani, don a nuna maka littafin ba littafin wani mai farko da ƙarshe ba ne. A littafin wanda ba shi da farko ne, ba shi da ƙarshe, duk inda ka kama zai tafi da kai, inda duk kake so, duk inda ka kama zai tafi da kai. Saboda ka su alhamdu din sun zo Alqur'ani masu surori su guda biyar. Ga wannan Fatiha, idan mun karanta rubu'in Alqur'ani za mu sake wata samun alhamdu din har yanzu, shine alhamdulillah ami, wanda zai tafi daidai da Rabbu, kamar yadda shi Fatihan nan take tafi da Allahu din. To idan mun wuce mun sake samun rubu'in Alqur'ani, za mu sake samun suratul Kahfi.
Wanda zai tafi daidai da Ar-Rahman. In ka shiga suratul Kahfi da suratul Maryam zaka samu Ar-Rahman, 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 Ar-Rahman da yawa. Sannan in muka sake samun rubu'i na huɗu, a rubu'i na uku, za mu tadda muta alhamdu Kafi, za mu tadda suratul Saba'i, wato alhamdu na uku kenan, shine wanda zai tafi da Rahim. Rahim ɗin nan daga farkon suratul Saba'i zaka ji Rahim a cikin ta, zaka Rahim da ka karanta zaka ji Rahim a cikin ta. Sai kuma a kawo suratu Fadiri, wanda ita ce ta ƙarshe daga cikin alhamdodin guda biyar. To sai aka haɗa ta da wannan don kada ta je wajen Nasi ta wuri tsawo, ga kul huwallahu gajeriya, ga faɗi gajeriya, ga Nasi gajeriya, a kawo doguwar sura. Kuma alhali an ajiye waɗannan don koyar da yara ne karatu da sabon shiga cikin musulunci, sai aka ajiye ta aka haɗa ta yar uwarta, ya zama ita ce ta ƙarshe, ita kuma ta dace da almaliku. Za ka fiye a cikin suratul Faɗi ma yamliku min qitmir lahul mulk, duk dai saboda maliku din. To haka suke tafiya, kowane suna da abin da yake jawowa wanda ya dace da shi. Zaka je cikin karatun waccan surar zai kawo abin. To Abu Huraira ya rawaici hadisin cewa idan mai sallah ya zo sallah, Ubangiji yakan ce na raba sallan bawa na tsakanina ni da shi. In ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode mini. In ya ce arrahmani rahim, sai Allah ya ce asna alayya abdi, bawa na ya min kirari. In ya ce maliki yawmiddin, sai Allah ya ce bawa na ya girmama ni. To in ya zo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ce hazihi baini wa baina abdi wa abdi ma sa'al. To wannan ayar kam tsakanin ni da bawa na ne, yanzu zan bashi dama duk abin da ya roƙi ne zan bashi. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, ya Allah Ubangiji, kai kadai muke bautawa, kai kadai muke bautawa. Wa iyyaka nasta'inu, kuma kai kadai muke neman taimakonka, kai kadai muke neman taimakonka. Yawanci lamura sukan zo ne da haƙiƙa da majazi, akwai inda majazin baya shiga sai haƙiƙar kadai, kamar misalin ibada din kenan, ba dama a shigar da majazi cikin ibada. La ilaha illallah kawai, Allah ta budu illallah, ba a bauta kowa sai Allah. Amma isti'ana, neman taimako, tunda Allah ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da haƙuri da sallah. Aka fassara haƙurin da haƙuri, aka fassara shi da azumi da sallah. Mun san haƙuri ba Allah ba ne, sallah ba Allah bace. To ashe a majazi akan nemi taimako da wani abu, kamar yadda hadisi ke wasta'inu bil ghudwati war rawha wa shay'in min ad-dilja. Allah bai kosawa da ibada, sai dai kai mai ibada ka kosa, amma ku nemi taimako da yin ibada da safe da yamma da kuma da yin sammako. Iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, iyyaka nasta'in, kai kadai muke neman taimakon ka ya Allah. Wato ko ka nemi taimako wajen wani dai, to wajen Allah ka nemi taimako. Wannan matsayi ne wanda sai na Abubakar shi kadai ya hau kan wannan matsayi da ya karanta wannan aya, ya ji hadisin manzon Allah, idza sa'alta fas'alillah wa ista'anta fasta'in billah. In zaka yi roƙo ka roƙi Allah shi kadai, in zaka nemi taimako ka nemi taimako wajen Allah shi kadai. Daga nan sai na Abubakar ba zai gaya wani mutum miƙo mini abu kaza, ko bulala ta faɗi sai dai sauka ya ɗauko. In yayi haka wai ya nemi taimako wajen wani Allah kenan, ya roƙi wani Allah. Kaga matsayi kowa da irin nasa, ba irin namu ba ne wannan. Misalin kamar Sayyidina Usman ya yi sallah ya gama, da yake assalamu alaikum, sai ga manzon Allah ce gona ta ta kaza na bari ta saboda Allah. Sai wani tambaye shi lafiya daga yin sallah sai ba da gona, ce na yi tuna ta ne a zuciyata ina sallah, saboda haka na ba da ita. Yanzu duka mu in mun tuna wani abu a cikin sallah, in mun yi assalamu alaikum sai mu ba da abin, mu ce abin ya ba matsayin mu ba ne, matsayin manya ne. To iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah ka san kai kadai muke bauta kuma kai kadai muke neman taimakon ka. To da ya ce wali abdi ma sa'al, yanzu na bar bawa na duk abin da ya tambaya zan bashi. To sai Allah ya kinsa mana mu roki abin da yafi komai wuya, shine shiriya, ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim. Kuma abin lura a nan, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Magana ne na Allah, Alqur'ani ne. Shi mai Alqur'anin mai maganan baya bauta kowa, ko baya neman taimako wurin kowa. Ashe yana koya mana ne yadda za mu yi. Shi Alqur'ani maganan Allah ne, wato komai nasa daga Allah yake, saboda haka ne ba a canja lafazinsa. Masu magana suna ce wal lafzu lafzul bari was sautu sautul qari. In ka karanta Qur'ani lafazin ba naka ba ne, na Allah ne, amma murya taka ce. To iyyaka na'budu, wato Allah ne ke koya mana yadda za mu ci. Kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimakonka, kuma ku ce ku nemi in shiryar da ku hanya mu daidaiciya. Annabinmu, limaminmu gaba ɗaya sai ce to ihdinas siratal mustaqima, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Wannan ko ka yi sallah kai kadai baka cewa iyyaka a'budu wa iyyaka asta'inu ihdinas siratal mustaqima. A'a, da jami'in dai zaka faɗa, don manzo Allah ko ina kake shine limamin ka, shi ya kawo maka wannan addini, a maimakon shine mai karɓar maganar Allah ya da ita zuwa ga kowa. Kuma in an waɗansu malamai suka ce eh haka ɗin ne, amma kuma ko kai ma ai ga jikinka, ga zuciyarka, ga hankalinka, ga ruhinka, ga sirrinka, duk kun tsaya gaban Allah, ai kuna nema ne. Mu ɗin nan da ni da jikina da zuciyata da hankalina da raina da asirina, komai na gamu gare ka, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimakonka, ka shiryar da mu hanyar kamar daidaiciya. Jam'in kenan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Ihdina, ya Allah ka shiryar da mu as-siratal mustaqim, hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya magana Allah ne, ba mun tuwa cikin maganarsa.
Mun ji haka a wani wuri, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala alamin.
To bani Isra'ila sun Yahudu gaba ɗayansu kamun bayyanan Annabi Isa. Da Annabi Isa ya bayyana, waɗanda suka zama mataimakansa, kunu ansaran lillah, qala hawari na ansarullah, na an samu nasara suka bayyana daban, suka waru daga cikin Yahudu, amma dukkan su bani Isra'ila ne. To da aka ce Allah ya ce yayi musu ni'ima ya fifita su, to daga ba sai muka ji yana cewa lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika ma sawwa kanu ya'tadun. Allah an ci bani Isra'ila bayan da can an ci an musu ni'ima an fifita su, sai muka ji yana ce duribat alaihim zillatu wal maskara wa ba'u bi ghadabin min Allah. An sake buga musu talauci da lalacewa, kuma sun koma da fishin Allah, Allah ya yi fishi da su. Wannan Yahudu kenan. Nasara kuma sai muka ji Allah yana cewa qad dallu min qablu wa adallu katiran wa dallu an sawa'i sabili. Masu cewa Allah su uku ɗin nan sun bata tuntuni, sun bata, sun ɓadda mutane, sun bar hanya. Su da kansu wani mutum yana cikin addinin Nasara, daga wasu aka baya zuwa, sai matarsa ce take zuwa. Sai aka tambaye shi, me yasa baka zuwa wurin ibadar ku? Sai ce na jarraba sau uku na faɗi, saboda haka ba zan ƙara zuwa ba. Aka ce me jarraba sau uku? Yace yaya a ce mutum ya aiki Allah? Nan ne ta tunani, ne ta tunani, ba samu na ci ba, sai na san na faɗi. Sai kuma na sake wani tunani, shin ya za a ce Allah ya aiki mutum? Me ta tunani ya abun zai yi ne, ban ci ba, sai na faɗi. Sai na sake tunani kuma na ce ya za a ce Allah guda uku duk sun taru sun zama Allah ɗaya? Nan ma na yi ta yi, na yi ta yi, ban ci jarrabawa, sai na faɗi. To yanzu dai halin da nake ciki kenan, in ji shi can. Saboda haka ce mai son zuwa ya tafi, shi ba zai ji ba, sai matarsa tana zuwa. Sai ƴaƴan suka ce su suna son musulunci su so waɗanda suka ce su bayin Allah ne ya shi ɗaya, da waɗanda suka ce waɗansu ƴaƴan Allah ne, su je wajen masu cewa su bayin Allah ɗin nan ne. Kai fa yake shi kam yana tunani tukuna har yanzu.
To qad dallu min qablu kenan wa dallu kaseeran wa dallu an sawa'i sabil. Saboda haka ni'imar da aka yi musu sai ya zama ashe ni'ima ce ta temporary, wanda duk ba su mutu da cikin imani tare da addinin Annabi Musa alaihi salam ba, to ni'imar ta gushe. Wanda duk ba su mutu cikin addinin Annabi Isa wanda ba yi masa tahrifi ba, ni'imar ta gushe. To wace ni'ima ce kenan? Tunda yake allazina an'amta alaihim din a rufe suke, ba faɗi su wane ne ba. To sai aka kawo sura guda, aka yi ta lissafin bayin Allah, aka yi ta lissafin bayin Allah, ga Annabi Zakariya, ga abin da yayi, ga abin da yake, ga Annabi Yahaya, ga abin da yayi, ga abin da yake, ga Maryam, ga abin da ta yi, ga abin da take, ga Annabi Isa, ga yanda yake, ga yanda yayi, ga Annabi Ibrahim, ga yanda yayi, ga yanda yake, ga Annabi Musa, ga yanda yayi, ga yanda yake, ga Annabi Harun, ga yanda yayi, ga yanda yake, ga Annabi Isma'il, ga yanda yayi, ga yanda yake, ga Annabi Idris, ga yanda yayi, ga yanda yake. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adam. In kuna son hanya sosai, to ku bi hanyar waɗannan mutane, su ne wanda suke hanya madaidaiciya. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adam man hamalna ma Nuh. Su ne masu hanya madaidaiciya. Sai muka kaman ai abin ya fi ƙarfin mu, tun da yake wannan annabawa ne, ya daga annaba sai manyan siddiƙai kamar su Maryam, ya za mu iya halin su? Sai ka ce a'a, ai wuri bai kure ba, hanya tana buɗe. Wa yuti illa war rasula ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim min nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kullum in mutum ya kyakkyawan imani da Allah da annabi da abin da annabi ya zo da shi, hanya tana buɗe, ya shiga cikin hanyar waɗannan mutane da annabawan da siddiƙan da shuhada'u ɗin da salihai. Ba makara ba, kullum annabci ne da aka riga aka rufe, amma tun daga siddiqiya har zama mutum shahidi, balle fasali, hanya tana buɗe. Saboda haka ne kullum in muna sallah sai mu roki Allah ya shiryar da mu hanyar waɗannan bayin Allah, annabawan nan da siddiƙan nan da shuhada'u ɗin nan da salihai ɗin nan. Saboda haka ake son mutum kullum ya haɗa kai da bayin Allah. In baka samu zamanin annabawan ma ba dai, baka samu siddiƙan ba ma a garin ku ko a ƙasar ku, to za ka samu masu sadaukarwa cikin addini, to ka samu shuhada'u. In kuka haɗa kai kuna sallah tare jam'i, kun zama salihai. To ko yaushe mutum ya zama yana sallah cikin jama'a, to ya shiga cikin sahun salihin ɗin kenan, ko bai samu shuhada'u ɗin bai samu siddiƙai ba dai, balle ma in ya samu ya rataye da wani babba daga cikin manyan waliyai, to nan ma ya rataye da wani siddiƙi kenan. To ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ka sanya mu hanya madaidaiciya, hanyar waɗannan mutane wanda kai musu ni'ima. Ghairil maghdubi alaihim, ya Allah muna roƙonka, ghairil maghdubi alaihim, banda hanyar mutanen da kai musu ni'ima sannan ka zo kai fishi da su, su ne Yahudu, wala dallin, banda kuma hanyar mutanen da kai musu ni'ima daga baya suka zo suka ɓace, su ne Nasara. Amma duk da baki ɗaya su Yahudu sun fi bayyana ne da wannan irin sifa ta fushin Allah, su Nasara kuma sun fi bayyana ne da wannan irin sifa ta ɓata ɗin. Wato in an so magana in ta yi nisa ka ce a'a, ba a tambaya cikin addini, ba a tambaya cikin addini, wannan shaitan zai zo wurinka, shi kenan sai a ɓace, ba a gane komai cikin addini ba. Da ka zo wani wurin da abun ba zai yiwu ba, sai a ce a'a, in kana wannan tunani shaitan zai zo wurinka, kar ka yi tambaya. To kaga an ɓata kenan. Amma duk da haka ba Yahudu kaɗai ne magdubu alaihim ba, ba kuma Nasara kaɗai ne dalluna ba, dukkan kafiri magdubun alaihi ne dallun. Domin a cikin surori da yawa za ka samu wannan. Yana cewa wa azwal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati zannina billahi zanna sawi alaihim da'iratu saw wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa adda lahum jahannam wa sa'at masira. Kaga mushrikina aka ce zannina billahi zanna sawi, mushrikina aka ce da munafikai da mushrikai. To aka hada nan aka ce Allah ya la'ance su, yi fushi da su. To wannan shine ƙarshen wannan sura. Allah ya kiyaye mu ghairil shiga hanyar magdubu alaihim, wanda aka yi fushi da su, ko dalluna batattu. Fassarori suna da yawa a irin wannan.
An fassara maghdub alaihim malamin da ya san gaskiya ya ƙi bi, me ya hana shi? Fishin Allah. Allah ne ke fishi da shi ya hana shi, sai ya haɗa shi da son zuciyarsa, son zuciyarsa ta zama Allah sa. Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allah ala ilmin wa katama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi wa man yahdihi min ba'dillah. Ga ilimin ga hankalin, amma kuma sai Allah ya yi fushi da shi, sai ya mayar masa son zuciyarsa shine Allahnsa, bai damu da gaskiyar ba. Sai ka ce ka karanta masa ayoyi da hadisai da ko ce hanki, kai ne zaka nuna mun Allah? Kai ne zaka tun baka shiga makaranta ba na san wannan abin, to me ya hana ka bi algawa ta malam? To shi fushin Allah kenan. Duk malamin da ya san gaskiya kibin gaskiya, to fushin Allah ne ya sauka akan. Ha kuma jahilin da ya ki bin malamin da zai koya masa hanyar Allah ya bata, shi kuma batan ne aka rubuta masa. Domin ba don batan da aka rubuta masa da ya ne malamin da ya shiryar da shi, don Allah yana kiransa kullum, yana cewa fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. In baka sani ba ka tambayi waɗanda suka sani, sannan kuma ka haɗa kai da su. Ar-rahman fas'al bihi khabira. In baka san Allah ba to nemi wanda yake da sanin Allah ya haɗa ka da sanin Allah ka san Allah. Yana ce wattabi sabila man anaba ilayya. In kana son komawa zuwa ga Allah ka nemi wasanin hanyar Allah mai komawa ga Allah, ka bi hanyarsa ku dawo wurin Allah tare. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai aya 7. Amin. Kullum aka karanta Fatiha an sunnanta a faɗi amin, ma'anansa Allah, Allah ka amsa, Allah ka amsa shine ma'anan amin. Kuma ittifaqan ne amin ba cikin karatun Alqur'ani, a addu'a ce ba ta cikin karatun Alqur'ani, amin ba karatun Alqur'ani ba ne. To daga nan za mu shiga surar Bakara.
سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan sura da za mu shiga ita ce surar da ake ambaton Bakara a cikin ta. Inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Tana da ayoyi 285 a irin karatunmu, riwayar da muke riƙe da ita. Wato a nan alif lam mim ba aya bace kenan, saboda wakafi ne mu a wurinmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Madina aka saukar da wannan sura, ita ce farkon surar da aka saukar masa a Madina. Ko da yake akwai riwaya da take cewa an saukar da wailul lil mutaffifina, amma riwaya mafi shahara, riwaya mafi ya shahara, surar farko kenan da aka saukar a cikin Madina, saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita surar da ta kowace sura tsawo a cikin Alkur'ani, kuma ita ce take ɗauke da bayanonin da aka nuna isharorinsu cikin Fatiha, to bayanoninsu a ƙunshi a cikin Bakara, wanda za a faɗe su filla-filla a cikin surori masu biyowa daga wannan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Alif da lanjaye da min jaye. Allahu a'lamu muradihi bi zalik. Allah shi kadai ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa guda uku, da alif da lam da mim. Wannan shine fassaran ko ka'idar waɗansu sahabbai duka aka suka tafi akan cewa ba sa fassara waɗannan haruffa. Akwai kuma sahabbai da suke fassarawa kamar Abdullahi ibn Abbas. To in za a yi magana a cikin su alif lam mim din, sun ce Ubangiji yana nuna wa Larabawa ne cewa waɗannan baƙaƙe guda 29 na Larabci, aikasha, bakara, jalasa, da mata, hanasa, wasaka, za'aza, hafaza, qadawa, Wa'annan haruffa 29 su ne da su ake yin larabci, da irinsu kuma aka yi alƙur'ani. Ga sunan, ko za ku iya ɗauka ku ƙero alƙur'ani kamar wannan? Kamar yadda da ruwa da taɓo ne Allah ya gina mutum. Ga ruwa da taɓo, magini, mu samu wani maginin da zai gina wani abu ya kama da mutum? Da ruwa da ƙasa aka kwaɓa aka yi mutum. Ina za a samu wani maginin da zai haɗa ruwa da ƙasa ya kwaɓa ya wani gini kamar mutum? Ba ginin ba ni ba ni ba, ba kuma bulok ba, ba kuma zubi ba, yayi mutum da yayi sosai. Mutum gashi yana motsi, yana da gaɓoɓi, amma ƙasa da ruwa ya haɗa. To kamar yadda ba zai yiwu ba kenan, ashe Laraba ko sun ɗauki wannan haruffa sun haɗa larabci, sun ce suna son littafi kamar Alƙur'ani, ba za su iya ba. Qul la yajtama fil insi wal jinni ala an yatu bi mithli hadha alqur'ani la yatuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ba Larabawa kaɗai ba, haɗa dukkan mutane da aljannu, kuma a zaɓi ƙwararrun malamai cikin su taimaki junansu su kawo wani abu mai kama da wannan Alƙur'ani cikin tsari da hikimomi da iya shari'a da iya hukunci da balaga da jazala da zauƙi, a kawo kamar Alƙur'anin nan, ba za a yi kawo kamar sa ba, ko sun taimaki juna. To alif lam mim. Waɗansu kuma kamar Abdullahi ibn Abbas, alifin nan farkon sunan Allahu ne, lanjayen nan ƙarshen sunan Jibrilu ne, minjayen nan farkon sunan Muhammadu ne, shine alif lam mim. To a nan mai tambaya zai iya tambaya, to me yasa aka sa farkon sunan Allahu alifi, aka sa farkon sunan Muhammadu minjaye, shi Jibril ba sa farkon sunansa ba, ce alif alif jim mim ba? Kace a a, ai ba wata halittar da take iya shiga tsakanin zatin Allah da Muhammadu.
Na'am.
Ba ne mutum ba ce wata halitta, ba wanda zai iya shiga tsakanin zatin Allah da Muhammadu, dukkan halitta gaba ɗaya. Saboda haka shi Jibrilu sa shi a wannan fada ya zama ma'aikaci tsakanin Allah da Annabi, daraja aka bashi, kuma a nuna mana mu mu koyi da irin wannan tsari, ya zama mu karɓi ladabin koyarwa. Annabi shine shugaban halitta, amma ce Jibrilu ya zo ya koya mini yadda zan yi sallan azhar da yadda zan yi sallan la'asar ko magariba ko isha ko asubahi, ya koya mini farkon lokaci da ƙarshen lokaci. Jibril ya zo ya koya mini kaza, don mu tsaya mu kwantar da hankali mu koyon ilmomi ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wani abin da yake iya shiga tsakaninsa da Allah. Gaskiya ne, Alqur'anin da kansa ya gaya mana, wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wannan Alqur'ani saukarwa ne daga Allah. Nazala bihi ar-ruhul amin, Jibrilu rai wanda yake amintacce shine ya saukar da wannan Alqur'ani daga Allah zuwa Baitul Izzati, zuwa zuciyarka. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika, cikin zuciyarka ya Muhammad ya Rasulullah, litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin, don ka yi gargaɗi da wannan Alqur'anin da harshe irin na larabci da cikakken bayani. A nan Jibrilu ne ya kawo Alqur'ani ya saukar da shi cikin zuciyar manzon Allah, shine kuma yake gaya masa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Amma ko wani wuri an zo in Jibrilu zai, Annabi yakan tambaya ya masa bayani, amma in an zo wani wuri kamun Jibrilu magana yakan ce araftu, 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 na sani, na sani, na sani. In ya ce kaf, Annabi ce na sani. In ya ce ha, Annabi ce ya sani, na sani. In ya ce ya, Annabi ce na sani. In ya ce ayin, Annabi ce na sani. In ya ce sad, Annabi ce na sani. Ba sai Jibril ya yi magana ba. A nan ayar da take biyowa a cikin surar da take bin suratul Shu'ara, ita ce suratul Naml, tana ce mana wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wallahi kai ɗin nan ya Rasulullah kana karɓan wannan Alqur'ani daga Allah Ubangiji mai hikima mai ilimi.
Kaga Jibril ya kuwa matsayinsa kenan gefe, saboda li waqtun ma Allah la yasuni fi malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci tsakanina da Allah, komai isan mala'ika don kusanci, komai isan manzo don aika, bai san halin da nake ciki ni da Allah ba. Shine wa innaka lataqal qur'ana min ladun hakimin alim kenan. Kaga alif farkon sunan Allah, lam ƙarshen sunan Jibril don matsayinsa kenan, ba za a kawo farkon sunansa ba. Mim farkon sunan Muhammadu. To faɗin sunan Allah da sunan Jibrilu an shigar da mala'iku kenan gaba ɗaya. In an kawo Muhammadu an shigar da dukkan annabawa gaba ɗaya. Allah yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Zalikal kitabu, wannan littafi, la raiba fi, babu shakka cikin sa. Zalika ɗin nan ishara ne ga larabci zuwa ga abin da yake nesa, amma kuma a nan ana nufin girmamawa ne da shi, kamar yadda Allah da kansa yake wa kansa ke ce zalika alimul ghaibi wash shahadati al-azizur rahim. Zalika, kun san Allah, Allah nan shine alimul ghaibi wash shahadati al-azizur rahim. Zalikum Allahu rabbukum. Kun san Allah, Allah nan shine Ubangijinku. Kamar yana nesa ne, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Zalika alkitab, wannan littafi, la raiba fi, babu shakka a cikin sa, babu shakka a cikin sa. Akwai masu yin waƙafi akan la raib, karatu ya tashi hudan fi hudan lil muttaqin. Akwai masu yin waƙafi a la raiba fi, kamar yadda mu muke waƙafi. To in an ce la raib, babu shakka, wannan littafi babu shakka fi hudan lil muttaqin, akwai shiriya a cikinsa wa masu tsoron Allah. In ku an ce zalika kitabu la raiba fi, wannan littafi babu shakka a cikin wannan littafi, hudan ya zo don ya shiryar lil muttaqina, ya shiryar da masu tsoron Allah ne. A nan zai ce hudan lil muttaqin, a gaba zai ce shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nasi, hudan lin-nasi, zai shiryar da mutane gaba ɗaya, wato wanda Allah ya ga dama kenan. Wallahu ila daris salam yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. To hudan lin-nasi, hudan lil muttaqin. To akwai kuma hudan wa rahmatan lil muhsinin, muqamul ihsani kenan. Hudan wa rahmatan lil muhsinin cikin suratul Luqman, muqamul ihsani kenan. Saboda haka zaka ji in an yi bayani za a ce wa man yuslim wajhahu ila wa muhsin, muqamul ihsani kenan. Wannan littafi babu shakka a cikinsa, hudan shiriya ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Su muttaqunan nan, wato masu tsoron Allah nan, masu kiyayewa ɗin nan, wato an fassara takwa tsoron Allah an mata hawa uku daidai da Islam da iman da ihsan. Islam, wattaqun nar allati uiddat lil kafirin, taqwa kenan, ku ji tsoron wuta, to muqamul Islami kenan, ku ji tsoron wuta. To muqamul iman, wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun, ku ji tsoron Allah nan wanda kuka ce kun yi imani da shi. Wannan ba maganar wuta ake, an wuce maganar wuta, imani kenan. To sannan na maqamul ihsani, ya yi lana taqullaha haqqa tuqati ko yuhazzirukum Allahu nafsa, na muqamul ihsani kenan, ba a ambaton komai a nan sai Allah shi kadai. Hudan lil muttaqin, su wane ne muttaqin? Masu tsoron Allah nan, wato masu kiyayewa kada su yi abin da zai shigar da su wuta, ko masu kiyayewa kada su yi wani abu da ya saba wa ubangijin nan da suka yi imani da shi, ko masu kiyaye wannan wanda suke ake ba su tsoron kada su ga wani abu ya musu hijabi tsakaninsu da Allah. Wa ma kunna ghaibin. Allazina sune yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yi imani da abin da yake fake. Na farko zatin Allah din shine albadinu, wanda har abada baya bayyana, albadin kenan wanda baya bayyana. To da kuma sha'anin tambayan kabari da abin da yake faruwa cikin sa har zuwa tashin kiyama, har zuwa shiga wuta Allah ya kiyaye mu, har zuwa shiga aljanna Allah ya sa da mu, Da abubuwan da suke faruwa a filin kiyama, duk wannan gaibu ne. Da kuma imani da annabawan da suka wuce gaibu ne, littattafan da suka zo da su duk gaibu ne. To allazina yu'minuna bil ghaibi, muttaqina nan su ne masu imani da abin da yake fake. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, bayan cikakken imanin nan nasu da gaibu kuma suna tsaye da sallah akan lokacinta, suna yin nafila. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna infaki, suna kashe kuɗi mimma razaqnahum, daga cikin abin da muka ba su. To a nan an faɗi imani, wato shine rukuni na farko, tauhidi kenan. An faɗi sallah, ita ce rukuni na biyu. Sannan an faɗi infaki, wato zakka, shine rukuni na uku. Kamun mu je gaba, shahar Ramadan alladhi unzila fil Qur'anu, sannan mu je alhajj ashhurun ma'lumat, arkan islam can za su cika kenan. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan suna bayar da, suna ciyar da dukiyarsu, dukiyar da muka ba su, a cikin abin da muka ba su. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai bayanin abin da za a fitarwa zakka da abin da ba a fitarwa. Shine zai yi bayanin kowanne nawa za a fitar a cikin kowanne nawa za a bayar, duk shine zai bayani. Saboda wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Shi Qur'ani zai ce mana aqimus salata wa atuz zakata. To annabi ne zai ɗauki wannan aiki, bayanin raka'o'i nawa za a yi, wani lokaci ne farkon lokaci da ƙarshen lokaci. Zakka kuma irin dukiya wace iri ake fitarwa zakka, wacce ce ba a fitar mata, in an zo fitarwa kuma nawa za a bayar, kuma suwa suwa za a bayar kam an yi mana bayani wanda za a bayar mutum takwas. Allah da kansa ya mana bayani cikin suratul Tauba.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Wato su waɗannan mutane su ne suka yi imani da abin da aka saukar maka, shine Alqur'ani, wa ma unzila min qablika, da littattafan da aka saukar kamun a aiko ka, duk sun yi imani da su. Kamar yadda za a ba su umarni, qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati ma utiya Musa Isa wa ma utiya nabiyyun min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu muslimun. Sun yi imani da kai da abin da ka zo da shi duk. Sun yi imani da dukkan annaba da abin da duk suka zo da shi. Ma zai kama min qablika wa bil akhirati yuqinuna, kuma sha'anin auren su yaqini ne kamar sun gani da ido, shine ma'anar yaqini, abin da babu wahami ya ciki, balle zannu balle shakku. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya karɓa mana.
Alhamdulillah. Amin.
Allah ya nuna mana wannan azumi lafiya. Allah ya sa mu yi shi lafiya. Kuma Allah ya mana tawfiqin mun karɓa. Kuma da mu cikin wanda zai yantar a cikin wannan wata, ya mana gafara, ya mana rahama, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kiyaye mana ƙasar mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya ɗauka musulunci. Allah ji kan marigayen mu, Allah ji kan mu iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu. Allah ya saka wa shugaban mu da alheri. Allah ba mu albarkan wannan Alqur'ani, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah karɓi addu'o'in mu da addu'o'in da muke musu addu'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da na lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da na lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Da salat.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
السلام عليكم يا ربنا.